Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Maman Aisha Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha ta mai albarka za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna 'Yar Duniya. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na 'Yar Duniya ya ƙunsa. 'Yar Duniya, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Damƙo gashin kanta yayin da ya ƙara gwara shi da bango. A karo na biyu cikin wahalalliyar murya take ihu. Hawaye masu zafi na bin fuskarta. Ƙazamar banza, 'yar iska, ragowar gayu. Don ubanki mai na gaya miki kafin in bar gidan nan? Jiyo da fuskar ta yi yayin da ya ɗaga haɓarta, matsa bakin ta yi cikin masifa ya hankaɗo ta wajen bayan. Sai da ta buga kanta da kujerar dressing mirror, take kan nata ya shiga zub da jini. Kasa jurewa ta yi, jin azabar take yi har cikin ƙwaƙwalwarta. Hakan ya sa ta saki ihu tare da tsugunnawa tana murza hannayenta biyu alamar haƙuri. Don girman Allah aike ka yi haƙuri, na tuba, na bi Allah, na kuma bi ka mijina, ka yafe mun. Takowa yi har inda take yayin da take matsawa baya saboda gudun azabar da zai ƙara manna mata. Damƙo gashin kanta ya ƙara yi tare da janta a ƙasa har bakin gadon da ke ɗakin ya zauna yana ware ƙafafuwan shi duka biyu. Fuskar ta da ta yi jaga-jaga da jini da majina ya ƙara ɗagowa. Haɗe da kai fuskar shi saitin bakinta cikin magana kamar raɗa. Faɗi laifinki da bakinki, ina jinki. Hannu ya sa yana dangwalo jinin da ke bakinta. Yunwa nake ji, ta faɗi duk da sanin ya san da hakan saboda kulle kicin ɗin da yake yi idan ya shirya mata babbar azaba. Shi ya sa ga kuma zazzaɓin da na kwana da shi tun shekaran jiya, rabona da abinci. Ya katse ta yana lumshe ido tare da jefa mata banzan kallo cikin ƙyama. Shi ya sa kika samu damar kwanciya har da bacci bayan baki gama wanke min motoci na da na saki ba? Shegiya mayya, duk uban abincin da nake kawowa gidan nan baki da aikin yi sai ci kamar jaka. Oh, jakar ce ma na tuna, ya faɗi yana jijjiga kanshi, jakar titi, jakar maza. Ba ki da wani amfani, rashin asali bai yi ba wallahi. Sai dai ki ciki ƙaton kashi ki yi ta cika min masai da wari ko? Dama abin da ya sa kika aure ni kenan. Ni kuma baiwa na auro, ban gama ta a nan ba, ya nuna ta da yatsa har da dungura kanta. To dole ki rage shegiyar ƙibar nan, ba zan gina ma wani ƙato jikinki ba, don ni ko za ki kwana kina yawo tsirara ba ki burge ni. So dole ki fara rage tsoka, ha ha ha, yayi dariyar da bata wuce kalma uku ba. Kin yi ƙarya, wallahi tun da kika hana ni farin cikin rayuwata, haka za mu yi ta rayuwa a gidan nan. Babu wanda zai samu abin da yake so ni da ke, sai ƙaryar ustazanci. Allah a baki Fir'auna a zuciya. Ya faɗi tare da ture ta ƙasa, mayya mai nacin maza, mai fuskoki da yawa. Agalifi kawai. Barin ɗakin yayi tana jin fitar motarsa daga gidan, hakan ya sa ta zube a ƙasan tiles ɗin ɗakin, hawaye masu ɗumi na bin kumatunta. Ashe laifi ne a duniyar mu yin biyayyar aure? Laifi ne tsarkake zuciya tare da soyayya mai tsafta? Ya zama laifi tona asirin zuciya? Cike da nadamar rayuwar tata ta miƙe tana jan ƙafarta da yi mata tsami. Bayi ta shiga ta sakar ma kanta ruwan zafi haɗe da gasa jikin nata. Ko da ta fito man zafi ta nema ta malka ma jikinta. Bata daddara ba ta ƙara bin lafiyar gado a karo na biyu, duk da ta san ko ta yi aikin da ya sa ta ko bata yi ba sai ya samu dalilin da zai ƙara jibgarta. An jima, gara ta kwanta sai ya jibge ta da tushe. Azabar yunwa ne ya tashe ta misalin 5:30 na yamma. Gashi ko sallar la'asar ba ta yi ba, da ƙyar ta rarrafa ta yi sallah cikin zillumi tare da addu'ar Allah ya sa ya buɗe mata kicin ɗin. Jinta take yi kamar za ta mutu saboda azabar yunwa. Jiri na ɗibar ta, da ƙyar take iya buɗe idonta da ya kumbura, fuskar nan ta yi suntum. Tare da dafa bango ta ƙarasa kicin, tun kafin ta ƙarasa ta gan shi a buɗe.
Wani daɗi ne ya ziyarce ta, lokaci ɗaya ta tattaro ragowar ƙarfin jikinta. Kai tsaye firij ta nufa, ta san ba za ta rasa abin da za ta fara ci ba. Tana buɗewa ta yi ido biyu da ragowar biredi, ba ta damu da sanyin shi ba, ta ɓarka ledar lodawa take yi hannu baka hannu ƙwarya. Har tana shaƙewa wurin famfo ta nufa, duk da akwai ruwa burjik a cikin firij ɗin. Buɗewa ta yi tare da kafa kanta kamar mahaukaciya ta dinga kwankwaɗar ruwan. Rabi na bin jikinta, tana ƙara tura biredin duk da duk ta jiƙa jikinta. Sai da ta fara dawowa natsuwarta sannan ta ɗauko ƙaramar tukunya ta ɗora ruwan shayi saboda tana buƙatar abu mai ɗumi a cikin nata. Kamar an ce ta kalli gefen durowar kicin ɗin, ta ido biyu da manya-manyan ledoji har guda uku, da farar takarda a kansu. Sauri-sauri ta ƙarasa wurin. Sakwara da miyar egusi, farfesun kaji da na kansa, dankali a soya da ƙwai, fresh coconut, lemu da fruit salad, kunun gyaɗa na shinkafa, ina buƙatar su ƙarfe 8. Wani murɗawa cikin ta yi kafin ka ce kwabo ta yar da takardar, bayi ta nufa ta dinga kwarara amai. Sai da ta amayo duk abin da ta loda, ta san daɗewa da ta yi ba abinci shi ya jawo mata aman. Gashi kuma bata yi cin hankali ba. Cikin hanzari ta gama ta gyara wurin kicin ta nufa tana salati da ƙwallar tausayin kanta. Ɗora hannuwanta duka ta yi akai tare da tarin da na sanin komawa baccin da ta yi. Da ba ta koma ba da yanzu ta ci ƙarfin aikin tun da ƙarfe 2 ya bar gidan. Da gudu ta fito da kansa wanda ya kankara. Ɗauraye shi ta da yake ta wanke tsaf, sanda aka kawo freezer ta ɗauko nan da nan ta markaɗa kayan miyar da zai amfani da shi. Har da na kajin haɗa komai ta tana neman agaji wurin Allah. Ta san yau kashe ta ne kawai AK ba zai yi ba. Sauke ruwan shayin da ta ɗora ta ba ta shi take ba yanzu yayin da ta ɗora kansa ɗin akan gas. Jawo ledojin da ya kawo ta ta fito da kaji guda biyu, ga dukkan alama abokan shi za su zo cin abinci gidan. Ta san idan dan ta shi ne baya cin girkinta sai wani ikon Allah. Gyara kajin ta ta haɗa komai da komai ta ɗora, kallon lokaci ta ta ga 6 har ta gota. Nan ta ƙara rikicewa tunowa da ta har sakwara za ta yi, ga firar dankali. Ga kunun gyaɗa duk da suna da soyayyar markaɗaɗɗiyar gyaɗa a firij. Tana tanada saboda irin haka. Amma aikin ya mata yawa, ko da yake dama jakar ce kamar yadda yake cewa. Haka ta yi ta aikin sauri-sauri har tana ƙonewa da mai a hannu wurin soya dankali. Saboda rawar jiki bata damu ba azabar da za ta sha akan tijarar da zai mata a gaban abokan aikin nashi, duk da ba baƙon abu ba ne su ma a wurinsu. Duk wanda mijinta ke kawowa gidan yana sane da cewa ba ta da bambanci da banza da za a iya shiga ƙwaƙwalwar kanshi a shiga tunanin shi. Sauran da ke yawo a gidan ya fi ta muhimmanci, ko ta banza zai hana shi bacci da kuka. Kallon lokaci ta yi ta ga 8 saura kwata. Ko magariba ba ta yi ba, salati ta saka don sai a lokacin za ta daka sakwara. Duk da ta gama komai, miyar ne ma ya rage ta ƙarasa da lemun. Tana cikin dakawa ta ji dawowar shi gidan tare da hayaniyar mutane, alamar ba shi kaɗai ba ne. Kamar yadda ta yi zargi, cikin mintunan da ba su wuce 5 ba ta ji taku alamar za a shigo kicin ɗin. Yayin da take ƙulla sakwarar a leda duk ta haɗa zufar gajiya. Kallon kicin ɗin yake yi a wulaƙance yayin da zuciyar shi ke ƙara suya. Ji yake yi kamar ya fizge taɓaryar da ke gefen ta ya sa ta a turmin ya yi ta kirɓa ta, ƙila zai huce takaicin da ta saka shi. Na kusan gamawa, bari in fara jera abincin a dining. Ta faɗi cikin rawar jiki, bai ko ji ƙarshen maganar tata ba, banda ta raina shi tun yaushe ya bar gidan nan. Lallai rainin nata gaba-gaba yake yi, shi kenan bai isa da gidan shi ba. Mai Aisha take nufi da shi? Laifin shi ne da ta fara ganin gadon baccin shi shekara 3 da aurensu amma har yau ba ta bin umarnin shi. Komawa ya tafkeken falon nasa inda ya bar bakin nasa su shida. Abincin da ta gama ta fara jerawa a kan dining table ɗinsu yayin da ta koma kicin domin jiran miyar egusin ya ƙarasa. "Mama, na shirya zan tafi haddar," ta faɗi tare da ɗaukar jakar makarantarta. "To auta, har za a tafi, oh Allah dai ya miki albarka ɗiyar nan, wannan son karatun nan naki har mamaki yake bani Halima. Sai ka ce alhuda-huda, maza maza a tafi kada a makara. Ai ta kwararo hadda," ta faɗi tana miƙo mata ₦100 a dunƙule. Amsa ta haɗe da godiya, tana gab da fita gidan ta ci karo da babanta ya shigo. "Babanmu, sai na dawo." "To uwata, Allah ya ba da sa'a, sai kin dawo. Idan kin dawo sai ki kulle ƙofar gidan da kwaɗo, kin ji ko? Na san kafin nan mun yi bacci," ya faɗi tare da miƙo mata takardar ₦100 shi ma. "To baba," ta amsa cike da murna har da sunkuyar da kanta ƙasa. Misalin ƙarfe 7 na dare ta fito daga gidan, budurwa ce 'yar shekara 17 cikin ƙaton hijab ɗinta.
Da yake sharan titi. Ta sha safar ƙafa da hannu, ba ka iya ganin komai nata sai farin ƙwayar idonta. Tafiya take kamar mai tsoron taka ƙasa, kallo ɗaya za ka yi mata ka ga tarin natsuwa da kamun kai. Yarinya abin kwatance a cikin dukkan anguwar nasu, duk wata uwa da za ta yi ma ɗiyarta faɗa to fa da Halima ake kwatance. Kowa ya shaida Halima wurin natsuwa. Halima ce burin kowace uwa a anguwar, dattawa da iyayen anguwar kowa na ma ɗanshi sha'awar auren Halima. Saboda yadda gidan nasu yake gidan malamai. Babanta ne limamin masallacin anguwar, yayin da mamarta take da tarin ilimin addini. Shi yasa 'yan gidan nasu suke cike da natsuwa. Tafiyar minti 10 ne daga gidan nasu zuwa wurin haddar, ko da ta ƙarasa sai na ga har ta wuce makarantar tasu. Ta tsallake babban titin da ke gaban makarantar, duk a tunanina ko biro za ta siya, sai na ga ta buɗe bayan wata shegiyar farar Range Rover 2016 ta ƙame a ciki, sai ka ce ta tsohonta. Ba tare da ɓata lokaci ba aka cilla motar akan titi cikin ƙwarewa. Ko da na leƙa matuƙin motar, mace ce mai tuƙin. 'Yan mata biyu ne a gaban motar cikin wata shegiyar shiga kamar waɗanda suka zo daga Amerika. A cikin daren sai ka rantse da Allah Musulunci bai je musu ba, idan ka yi la'akari da kayan da ke jikin nasu. "Lima, kin ɓata mana time fa," in ji wanda ke tuƙin motar. "Sorry Mina, abin ne sai da siyasa, kin san iyayen namu sai a hankali. Ummi nake ɗan lallaɓawa saboda hawan jininta. Dan ta dagus ban da matsala ya ci lokacin shi." Ta faɗi tana zama hijab ɗinta tare da jin tsaki, "Bari in cire wannan buhun, duk ya ɗumama min jikina." Vest ce mara hannu iya mara tare da guntun wando a jikinta. "Yau club ɗin za mu wuce direct ko?" Wacce take gefen direba ta tambaya. "No Fina, you are kidding me. Ki kalle ni mana please, sai na watsa ruwa, sai zufa nake yi, kuma ina buƙatar in canza kaya." Anguwa ne na masu hannu da shuni motar ta dumfara. Har na ga ta yi a wani ƙatoton gida madaidaici. Buɗe gate ɗin gidan wani buzun mai gadi ya wuri ta nema tare da ajiye motar. Suka farfito cikin takun ƙasaita, Halima kuwa tuni ta ninke hijab ɗinta ta danna cikin jakar Islamiyyar da babu komai ciki, sai kayan maye da kayan kwalliya. A mota ta bar jakar sanin tana da duk abin da take buƙata cikin gidan. Wow, cikin gidan ya fi wajen gidan haɗuwa, nesa ba kusa ba. Sai dai wani abin mamaki, gidan babu kowa sai 'yan mata uku da suka shigo yanzu. Cikin gaggawa ta faɗa haɗaɗɗen bayin tare da sakar makanta ruwa tana yi tana waƙa. Fitowa ta yi zigidar haihuwar uwarta duk da tawul ɗin da ke bayi. Illa ɗan ƙaramin da ta riƙe a hannun nata tana goge jikinta tana waƙa. Ƙawarta Mina ce ta buga mata ɗuwawu, nan suka hau wasan banza babu kunya a haka har ta gama shiryawa, nan take ta rikice daga ɗiyar musulmai ta koma Lima sak. 'Yar malam ta ƙi halin malam. Ƙawayen nata suka furta cikin shewa suna jinjina mata. Ganin yadda take karairaya a gaban madubi da karatu gwanda rawar disco, ta ba su amsa tare da juyowa tana girgiza ƙirjinta, wanda babu abin da ba a gani, ko bara bata sa ba. Ko da suka isa kulob ɗin, suna shigowa aka fara buɗe musu hanya, an ga ɗakin hutu sun shigo, wanda hakan ne taken su. Wani baƙi dogon saurayin da ke zaune kallo ɗaya za ka yi mai kasan babban yaro ne. Kusan minti 30 da shigowar shi wurin barasa yake sha ba tare da kula kowa a wurin ba, da alamar jiran zuwansu yake yi. Ganin ya miƙe lokaci ɗaya ya dumfari inda suke ba tare da ɓata lokaci ba, cikin ƙwarewa ya riƙo ƙugun Lima. Tsaf ta lafe a ƙirjin nashi tana shafawa da hannun hagu. Ba su ko damu da yawan mutanen da ke wurin ba, saitin kunnenta ya kai bakinsa tare da furta mata, "Ustaziya ko 'yar duniya." Lumshe ido ta yi cike da duniyanci ta cafko lips nashi na ƙasa ta shiga tsotsa har da ɗan cizon shi. Sannan ta kai bakinta saitin kunnen shi, yanda zai ji abin da za ta ce. Duniya gidan kashe ahu, tun ƙuruci bai wuce mu ba. Ture shi tai tana juya ƙugu ta nufa wurin da aka killace saboda shan hayaƙi. Ta hau busawa cikin ƙwarewa da wayewa ta hanci ta baki kamar yadda sauran friend ɗin nata ke yi. Su a ganin su ƙananan chicks ne ke rawa a club. Su dai kawai su ji sun hau saman gajimare, su ji su a duniyar sama, yauwa shine magana alaji. Hayaniya ke tashi a falon, abokanan ke ta zuba fira, AK ko sai kumbura yake yi. Ganin har ƙarfe 8:30 babu miya ba alamarsa. Duk da komai da komai na wurin, kowa na cin abin da yake sha'awa. Suna ta zuba santi. Bakin ta riƙe da sallama shigowa ta da kular miyar cikin natsuwa. Kanta da ƙaton mayafi ta yafa. Amsa sallamar dukansu suka yi banda oga. Gaishe su ta yi cikin sakin fuska suka amsa yayin da take Allah Allah ta ajiye ta bar wurin. "Madam, sannu da ƙoƙari, wannan girki haka. Shi yasa AK ke wani ƙiba yayi fresh abin shi, gaskiya abokina kayi sa'ar mace."
Zan turo madan ɗita a ƙara hora min ita gurin girki, in ji abokin shi Musa, wanda dama ya saba zolayarta. Murmushin da bai wuce bakinta ba ta yi ganin yadda gogon ya ƙara haɗa ran shi, kamar hadari sai ka rantse baya wurin. Hannun shi riƙe da kofin mug ɗin da yake shan kunun gyaɗa, sai girgizawa yake yi kamar bai san da halittar ta a wurin ba. Da yake kusa da shi take tsaye, ta juya kenan za ta bar wurin ya saki kofin cikin rashin sa'a. Ta yi saurin matsar da ƙafar ta aiko ya tarwatse a ƙasa. Yayin da takaici ya ƙara cika shi, domin a ƙafar ta ya so ya tarwatse. Duk wanda ke wurin sun ga abin da ya faru, kowa ya shiru yana kallon shi. Ba halin magana ya hau ruwan masifa. Barin wurin ta yi cikin hanzari ta ɗauko tsintsiya ta kwashe tare da goge wurin. Kamar yana jira ta bar wurin ya bi ta kicin ɗin. Ta zauna kenan tana cin abincinta akan kujerar kicin ɗin. Akan ta ya tsaya yana kare mata kallo. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.